Kubutacciyar rai. Yake cewa wal firaru min azabi, da gudu kuma ranar yaƙi, ana filin yaƙi ka gudu a lokacin jihadi, yana ɗaya daga cikin kaba'i. Yake ce masa wa qazaful muhsanat, da yi wa keɓantattu katangaggu sharri da ƙazafi, wanda wannan yana cikin haɗarin da muke shiga. Za ka ga mace ta fita don wata larurar ta rayuwa, ko bazawara ce, ko budurwa ce, ko mata aure, ta tafi don wata larurar ta rayuwa, wani yanayi kuma na tafiya, ko wani abu ya saka ta dawo a cikin wani yanayi, ko a wani lokaci, ko ya saka kullum sai ta fita, kana zaune baka da tabbas, ba a saka ka ba, Allah bai turo ka ka kiyaye ta ba, ka zo ka ce ayya, ai tun da ta yi kwalliyar nan na san ina za ta, kaza da kaza ta yi. Ƙazafi ne, yana cikin kaba'ir. Wannan suna cikin abubuwan da za su hana Allah ya gafarta maka ƙananan zunubai. Sai ka je lahira ka ga ka tashi daga cikin muflis. Sai na Rasulullah ya ce kun san waye mara rabo? Suke cewa mun san shi, man la dinara lahu wala dirham, wanda ba shi da kuɗi, ba dinare, ba dala, ba naira, ba saifa. Ya ce la, ba shi ba ne. Ya ce shi ne wanda zai zo ranar alkiyama da kyawawan ayyuka, ya yi a kyawawan ayyuka tuli, amma ya zagi wani, shatama haza wa ƙazafa haza wa akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya yi wannan ƙazafi. Ya ce sai na Rasulullah ya ce sai a dinga ɗiban kyawawan ayyukansa ana biyan waɗanda ya yi wannan abubuwan, ana ɗiba ana biya har sai sun ƙare. Kuma sannan ba a gama biyan abubuwan da ya ba. Hasalisul alsinatuhum, kurakuran harshensa kaɗai ba a gama su ba. Sai a ce to yanzu abin da za a ɗebo zunubinsa a dinga ɗora masa. Lallai mu kula, mu kiyaye. Mun ji ƙazafi yana cikin kaba'ir, yana cikin manya-manyan kaba'ir. Sannan wa akala riba, da cin riba. Yanzu wannan yanayi da muke ciki na rayuwa, wasu sun ɗauke shi wai zamanin Annabi Shahu, wai ba Annabi Shahu, suna yin sa da karin magana, wai kawai abin da ya zo hannunka ka fusga kai gaba. Neman kuɗi yanzu in ka tsaya halal ba za ka ci abinci ba. A'a, ba haka ba ne. Allah shine mai azurtawa, yarzuqul atyara wal huta fil bahari, yana azurta tsuntsaye da suke can sama, yana azurta kifi da yake cikin ruwa. Wanda ya yadda cewa ƙarfi ne yake sawa a ci abinci ko a arziki ko dabara, ai da tsuntsaye da suke tashi sama ba su ci abinci tare da shirwa da mikiya ba, da sai su zama abincin shirwa ko mikiya. Amma da ke rabawar ta Allah ce, ya ce idan kun dogara da Allah mafi haƙiƙanin dogaro, ya ce larazaqnakum, dan azurta ku, wallahi larazaqnakum, wallahi zan azurta ku, kama Allah zai azurta mu, kama yarzuqu ɗaira, kamar yake yadda yake azurta tsuntsu, ya adu himasan wa yabduna bidana, zai waye gari cikin matsananciyar jin yunwa. Haka aka ce wannan su kuma tsuntsaye haka aka yi musu halittar su, da gari ya waye za su tashi a matsananciyar jin yunwa, kuma gashi ba a yi musu wayo na tururuwa da za su ajiye abinci ba, amma kafin yamma Allah zai ciyar da su. Lallai cin riba da cin haram baya yin komai ga arziki, ba a samun abun da yake gun Allah ta hanyar saba masa. Suna cikin kaba'ir da za su hana Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa zunubanka wanda kai ƙanana daga juma'a zuwa juma'a. Sannan na gaba, wa akal malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Cin dukiyar da ba taka ba yana da haɗari, ya bil hasali ma yana hana Allah ya karɓi ibadunka. Yadda ya zo a wani hadisi, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba da siffa ta wani mutum da ya zo yana tafiya, ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta, ya gaji, ya koma ga Allah, ya ɗaga hannunsa yana cewa ya Rabbi, baya kiran kowa sai Allah, Allah yake kira, yana roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa masa bayan ya ci da haram, ya yi guziri da haram. To shi ko dukiyar maraya haramcin ta biyu ne, yana da ƙarfi, yana da tashin hankali. Sannan daga cikin abu na gaba, wa ilhadi fil masjid, da kuma ilhadi a masallaci, kewaye wuce iyaka. To wuce iyaka, ilhadi ko a cikin sunan Allah, ko a cikin asma'u sifatihi, ko a cikin ayyukansa, ko a cikin shu'uruddin, lallai yana ciki. Wallazina yasahhiruna. Za mu tsaya a nan gurin, masu kallon mu da sauraron.